Alaikum masu kallo, barkanmu da warhaka. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, ka danna mana subscribe, ka yi like, ka yi share domin wasu masu amfana. Sabon rikici ne ko sabon haɗin kai a cikin jam'iyyar ta NNPP? Mataimakin gwamnan jihar Kano, wato Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shi rikici ne ko haɗin kai ke tafe? Mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya jaddada goyon bayansa ga jagoran NNPP na ƙasa, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, duk da wasu ke ganin akwai bambanci cikin tafiyar ta jam'iyyar ta NNPP mai mulki a jihar Kano. Yayin da aka hango Gwarzo yayin wani taron tantance 'yan Kwankwasiyya a Miller Road, inda ake duba aminci da kuma motsa jam'iyyar ta NNPP da aƙidar Kwankwasiyya a ƙasa ta ƙasa gaba ɗaya. Wannan taro na zuwa ne yayin da aka ji labarin cewa wasu daga cikin ɓangaren gwamna Abba Kabir Yusuf na shirin tsallaka titi zuwa jam'iyyar APC. Masana a siyasa na ganin wannan rikici na iya sauya yanayin siyasar ta Kano da ma arewacin Najeriya gaba ɗaya. Idan har Gwarzo ya tsaya tare da Kwankwaso ko ma tsaya ɓangaren Kwankwaso, hakan na nuna ƙarfi da rarrabuwar kai a cikin jam'iyyar ta NNPP mai mulki a jihar Kano. Amma tambaya a nan ita ce, shin wannan haɗin kai zai ɗore ko kuma rikici ne zai dawo sabo, sannan ya sake zama matsala ga jam'iyyar, kasancewar gabanin manyan zaɓuɓɓuka masu zuwa, musamman zaɓen 2027 a matakin jiha, local government, ƙananan hukumomi da ma ƙasa gaba ɗaya? Ku kasance da mu domin samun rahotanni masu inganci. Kada ku manta ku yi like, ku mana subscribe, kuma ku yi share domin mutane su samu wannan labari. Wannan shine sabon rikicin cikin NNPP, wato Kwankwaso, Abba da kuma Gwarzo. Rikici ne ko haɗin kai? Mu zama lafiya.